Haka, eh, kafar ana juya shi haka, ana juya shi haka. Assalamu alaikum warahmatullah. Wato in ba ku manta ba, akwai bayani da ake bayarwa daga Solar Arena na bayanin yadda abubuwan da ya shafi wuta, musamman haɗarurrukanta da amfanin nukanta. Yau insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi idan mutum wuta ta kama shi ko ta kama wani nashi. Wannan shine abin da a yau za mu tattauna insha Allah. Wato in ba ku manta ba, kamar yadda aka ba da a bayanan baya, ita wuta tana buƙatar abubuwa guda uku domin ta ci. Farko tana buƙatar ƙyastu, wanda shine spark. Sannan tana buƙatar abu na biyu iska, sannan kuma tana buƙatar makamashi wanda za ta ci. Idan wa'annan abubuwan guda uku suka haɗu, to wuta za ta ci. Amma duk sanda ka cire guda ɗaya a ciki, kowanne ka samu damar cirewa ka cire, shikenan wuta za ta kawo. Wannan bayani na yau zai ƙunshi yadda idan haɗari na wuta ya kama, misali wuta ta kama jikin mutum, me yake faruwa? Za ka ga idan mutum wani dalili ya sa jikinsa ya kama da wuta, za ka ga jikin stress ta kama. A wannan lokacin yakan fita daga ainihin kyakkyawan yanayinsa, yana fita daga kyakkyawan tunani, zai kasa yin tunani mai kyau. A wannan lokacin sai mutane sun masa tunani. Amma idan Allah ya sa kai ne wanda wutar ta kama jikinka kuma ka san wannan bayani, to sai ka jarraba abin da za mu gabato da shi. Wato na farko a nan shine, idan wuta ta kama jikin mutum wanda yana cikin tunaninsa, to abin da yake buƙata ya ƙoƙarin cire ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ko ya cire iska, ko ya cire ainihin makamashin wanda shine kayan da ke jikinsa, ko kuma ya nemi wata hanya wadda mutane ainihin za su taimaka masa. To idan wannan ya kasance, abin da kake buƙata a nan shine, in dai wutar ta kama, ka gani a jikin suturarka ta kama, ba tsayawa cire kaya ba ne abu na farko. Mutane suna yin kuskuren ya ce tsaya ko zai cire kayan jikinsa. To idan kama wata bai yawa ba, ka tsaya cire kaya, watakila ka iya yin wani abu, amma ba shi ba ne matakin da ya fi dacewa. Sannan mutane abu na biyu suna rudewa su ruga da gudu. To a sanda ka ruga da gudu, wannan gudun da kake, iska kake ƙara wa kanka, ita kuma iskar ƙara wuta ƙarfi take. Saboda haka wannan hikima ba ita ma ba ta yi. Abu na gaba shine mutane suka ruga da gudu neman taimako wajen wasu a daidai lokacin da wasu su kuma ba san abin da ya yi musu ba. Sai kai ta gudu wajen mutane, duk wanda ka je wajensa sai ya ruga da gudu ya baka, saboda shi ma zai tsorata. Me ya kamata ka yi? Shine za mu tattauna akan matakai guda uku. Mataki na farko shine, idan kai ne wutar ta kama, in dai har ta kama suturarka, ka gani ta kama tana ci, abu na farko wanda zaka iya yi shine ka manta da wani neman ruwa. Ruwa zai iya yin wahalar samuwa. Akan ce idan ka samu ruwa mai zurfi a wajen ka fada, amma wannan shi ma akwai hadarin da yake da shi. Hadarinsa shine zaka iya fadawa cikin inda shi ma cikin ruwan hadari ne. In kwata ce mai zurfi wanda zaka nutse baka iya iyo ba, akwai matsala. In kogi ne ma akwai matsala. To abin da ya kamata a nan shine farko ka haƙura da wani neman ruwa, sai ka kalli jikinka ina ne ya kama, ko ina ne ya kama. In dai suturar ka ce, farko kai haka, za ka yi haka ne da hannunka domin kare fuskarka. So ake a faɗi. A sanda za ka faɗi, fuskarka tana buƙatar kariya, saboda akwai ido, akwai hanci, akwai kunnuwa, akwai ƙwaƙwalwa. Don haka kana buƙatar yin haka da hannu. To a sanda ka yi haka ɗin nan, sai ka faɗi, ko ka sunkuya haka, sannan ka kwanta a haka in za ka iya. To a sanda kai haka, in kai haka za ka iya juya haka. In ka juya kai haka, a haka za ka mirgina. To in kai wannan mirginawar, duk inda suturar ka inda take ci da wuta ta haɗu da ƙasa da kuma jikinka suka rufe ta, to a lokacin iska ta bar wannan wajen. Da haka abin da yake sa wuta ta ci na farko kenan, ya bar wajen iska. A mataki na biyu, akan samu mutum ya kasance wutar ta kama mutum, amma shi bai san wannan matakin ba. Me zai yi? Abin da zai fara shine, zaka ga mafi yawanci abin da aka saba gani, zai ruga da gudu, zai ruga da gudu wajen mutane yana neman taimako. To a san da ya ruga da gudu ɗin nan wajen mutane yana neman taimako, wuta ta kama shi tana ci. A san da yake gudu, iska ce take ƙara fifita wutar, wutar na ƙara ci sosai tana tashi. To abin da za ka yi masa kai kuma, in ya kasance ka ga wannan, to a wannan lokacin taimakon ya dawo kanka. Kai da ka san abin da ya kamata, kai ne za ka yi. Saboda haka idan ya rugo da gudu, abin da mutane suka saba yi, kowa sai ya balle shi mai ruga da gudu, saboda ana jin tsoron cewa ga wannan wuta tana cin sa, kai ya zo ya kama ni ma ya kasance wuta ta ci ni. To abin da ya kamata kai idan wutar ta kama shi, ko da mutane suna gudu, kai tsayawa za ka yi. In bai ganka ba, za ka kwalla masa kira, hankalin shi ya zo kanka.
In hankalin shi ya zo kanka, za ka nuna masa alamun taimako sosai sosai, za ka nuna masa cewa kai ya zo wajenka. To sanda ya ga mutane suna gudu, kai ka tsaya masa, zai ga cewa wannan shine masoyinsa, shine wanda zai taimake shi, sai ya rugo da gudu. To idan ya taho wajenka, kana da zaɓi guda biyu. Idan za ka iya yin jarumta, shine in ya rugo da gudu, tsayawar za ka yi har ya zo gunka, za ka rungume shi. In ka rungume shi, a sannan za ku faɗi tare, za ku wannan birgimar tare. A san da ya rugo da gudu, duk girmansa za ka ga ba shi da nauyi, duk girmansa in ya rugo da gudu. Kawai kai abin da kake buƙata haka za ka yi balance. In ya zo, za ka rungume shi. A wajen rungumar sa, kai ƙoƙari hannunka ya ɗan yi ƙasa da yanayin setin ka da shi. In ka ɗan yi ƙasa, za ka samu damar ɗaga shi. To in ka ɗaga shi, ko ka faɗi ta baya ko ka kwantar da shi ta gaba, ya kasance kun faɗi ku yi birgimar tare. Duk inda ya kasance kun birgima haka, kun sa wuta tsakanin jikinku da ainihin ƙasa, to wannan wuta wannan wajen za ta mutu. In kuka mirgina haka, za ta mutu. A sannan sai a tashi a ɗaga a cire masa kaya. Sai dai wannan akwai ɗan haɗarin da yake da shi kaɗan, za a iya samun ya ƙuna kaɗan, amma dai abin ya taƙaita sosai. Wannan shine abu na biyu idan kana da jarumta, in za ka iya wannan. Idan ba za ka iya wannan ba, to akwai mataki na uku. Mataki na uku shine a sanda ka tsaya, in ya rugo da gudu, ya tabbatar kai ne zaka taimake shi, ko yana gudu yana barin sa, to kai zaka tsaya din. Sai ya rugo da gudu, in ya zo dab da kai, a gudun da yake a wannan sukwanan, zaka kauce. In ka kauce, zai yanke ƙauna. A sanda ka kauce, in ya taho da gudu, in ka kauce haka, zai yanke ƙauna. In yanke ƙauna yayi haka, zaka sa kafarka, zaka daki kafafun shi ta nan, zaka falle shi. Dan zo mu ga. Yawwa, a ce wannan shi ya rugo da gudu, sai ne haka ya yanke ƙauna, zai juya haka neman wani ko? To in ya juya haka, gudun yake. Daga ya juya, sai ya sa masa kafa inda kinan ɗinsa nan nan. Idan zan iya, sanda ya ɗaga wannan kafar, a wannan lokacin zan daki nan. To in ka daki nan, dole ne ya faɗi. Su yan bal sun san wannan. To in ya faɗi, sai a bi shi ƙasa. To a san da ya faɗi ɗin ƙasa, ya kai ƙasa, ba na buƙata a lokacin rungume shi bi birgima, shi ya riga ya zo ƙasa. Ba na buƙata haɗarin yanzu in yi wannan ƙaramar ƙunar. Tun da ya zo ƙasa, sai a yi masa haka. Misali, sai a yi masa haka, ƙafarsa haka haka, eh, kafar ana juya shi haka, ana juya shi haka, za a samu wancan abu wanda aka faɗa ɗazu wanda ake nufi. To wannan shine mataki na uku idan wuta ta kama jikin mutum. To wannan shine matakai guda uku wanda ake iya ɗauka idan jikin mutum ya kama da wuta. Na'am.